Sashen Hausa na muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare na yau Litinin 31 ga watan Janairu shekarar 2022. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki daga nan birnin Washington DC. Muke farin cikin saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A cikin shirin namu yanzu za ku ji cewa mazauna garin Uturu a jihar Abia sun yi kira da a kawo musu ɗauki game da yawan kashe-kashen mutane da sace su da kuma fashi da makami. A jamhuriyar Nijar, malaman makaranta 'yan kwantaragi sun fara yajin aiki na kwanaki 2 a faɗin ƙasar. Har yau a cikin shirin za ku kuma ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, EFCC, ta damƙe shugaban gidan rediyon Voice of Nigeria, Mr. Okechukwu Osita. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman akan ziyarar da shugaba Muhammadu Buhari ya kai a arewa maso yammacin Najeriya. Akwai kuma labaran wasanni da za mu kawo muku, amma sai mun fara da jin cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Litinin ake sa ran kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna akan rikicin da ke faruwa a bakin iyakar Rasha da Ukraine a wani zama da Amurka ta kira don tattauna batun sojoji fiye da 100,000 da Rasha ta kai yankin da kuma wasu ayyukan tsokana da take yi wa Ukraine. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Linda Thomas Greenfield, ta faɗa a shirin This Week na gidan talabijin ɗin ABC a jiya Lahadi cewa kwamitin zai hura wa Rasha wuta akan ta bayyana dalilin da ya sa ta kai sojoji bakin iyakar. Rasha dai ta yi watsi da matakin na Amurka, inda mataimakin jakadan Rashar a Majalisar Ɗinkin Duniya, Dmitry Polyansky, ya kira zaman na neman jan hankali. Rasha dai na daga cikin mambobin kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya biyar na dindindin, kuma za ta iya amfani da damarta ta hawa kujerar naƙi ta daƙile duk wani matakin ladabtarwa da kwamitin zai ɗauka a kanta. Jami'an hukumar wasannin Olympics a China sun ce mutane 37, ciki har da 'yan wasanni da jami'ai, suka kamu da cutar coronavirus a jiya Lahadi. Ranar Asabar kuma mutane 34 da ke da alaƙa da wasannin suka kamu da cutar. Ƙungiyar Pacific Maritime Association ta ce bisa ga wani rahoton jaridar New York Times, jami'an ƙungiyar dakon kayayyakin jiragen ruwa na West Coast da yawa suka kamu da coronavirus a cikin watan da ya gabata a shekarar da ta wuce. Jaridar ta ce a shekarar da ta wuce, ƙungiyar ta ba da rahoton samun mutane 1,624 da suka kamu da coronavirus a tsakanin jami'an, yayin da aka samu akalla mutane 1,850 da suka kamu da cutar a cikin watan da ya gabata. Archbishop Chrysostom na biyu, shugaban majami'ar Cyprus Orthodox Christian Church, ya faɗa a jiya Lahadi cewa zai dakatar da wasu limaman coci 12 da suka ƙi yin rigakafin COVID-19. A jiya Lahadi, ƙungiyar Taliban ta sanar da cewa za ta fara buɗe dukan jami'o'in gwamnati a Afghanistan daga wannan makon, sama da wata 5 bayan da ƙungiyar ta masu kaifin kishin addinin Islama ta sake ƙwace ikon ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Abdulbaki Haƙani, ministan ilimi a mataki na gaba da sakandare, ya faɗa ta bidiyo cewa ɗalibai a lardunan Afghanistan da ke da yanayin zafi za su koma azuzuwansu ranar Laraba, yayin da jami'o'in da ke yankuna masu sanyi, ciki har da Kabul, za a buɗe su ranar 26 ga watan Fabrairu. Haƙani dai bai yi ƙarin bayani ba, amma a bayanansa na baya, ministan ya bayyana cewa za a tabbatar da raba maza da mata a jami'o'in gwamnati kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada kafin a buɗe su. Ya kuma ce saka hijabi ya zama wajibi ga ɗalibai mata. Sanarwar ta jiya Lahadi na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Taliban ke fuskantar matsin lamba daga ƙasashen duniya a kan su mutunta haƙoƙin bil'adama a Afghanistan, musamman na mata, kuma su bar 'ya'ya mata su sami ilimi. Na'urorin kariyar Siriya sun dakila wani makami mai linzami na Isra'ila da ya auna wajen Damascus, babban birnin ƙasar, a cewar kafar yada labaran Siriya da safiyar yau Litinin, inda ta ambaci wata majiyar soja. An ruwaito majiyar na cewa makamin ya haddasa barnar kayayyaki da ba a bayyana ba takamaimai. Wasu sojojin Siriya biyu da suka bar aiki sun ce hare-haren sun auna wuraren da ke arewa maso gabashin birnin Damascus ne a kusa da garin Kutaifa, inda ƙungiyar Hezbollah ta 'yan Lebanon da ke samun goyon bayan Iran ke da mayaka da yawa da kuma wurin ajiye makamai.
Sojojin Isra'ila dai ba su ce uffan ba game da batun. Isra'ila ta zafafa kai hare-hare a 'yan shekarun da suka wuce akan abin da ta bayyana a matsayin wuraren da ke da alaƙa da Iran a Siriya, inda dakaran Tehran da ke ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Hezbollah suke da mayaka da yawa tun lokacin da aka kai su don su taimakawa shugaba Bashar al-Assad. A gefe guda kuma, a jiya Lahadi, dakaran Kurdawa da ke samun goyon bayan Amurka suka sanar da kawo ƙarshen ayyukan da suke yi a wani babban gidan yari da ke arewa maso gabashin Siriya, kwanaki bayan sake kwato ginin daga hannun mayaƙan da ke da alaƙa da ƙungiyar 'yan ta'addan IS. Dakaran Siriya da Kurdawa ke jagoranta na SDF sun ce sun kawo ƙarshen farmakin fatattakar mayaka a gidan yaron Al-Sina'a da ke birnin Hasaka bayan da suka kai farmaki a wuri na ƙarshe inda 'yan ta'addan IS suke. Sanarwar ta jiya Lahadi ta zo ne kwanaki 4 bayan da dakarun SDF suka ƙwace gidan yaron, biyo bayan mako guda da suka kwashe suna artaba da mayaƙan IS da suka kai hari a wurin a wani yunkuri na 'yantar da dabban fursunonin IS da ke tsare a cibiyar. Jami'an Amurka sun ce bayan harin da kuma faɗan da ya biyo baya, an kwashe fursunonin zuwa wata cibiyar da ke da tsauraran matakan tsaro don daƙile ci gaba da kai hare-hare daga mayaƙan IS.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, al'ummar garin Uturu a jihar Abia sun yi kira ga hukumomi da su inganta yanayin tsaro akan hanyar iyakarsu da garin Okigwe na jihar Imo sakamakon ayyukan masu garkuwa da mutane. Ga dai rahoton wakilinmu Alphonsus Okoroigwe akan wannan batun.
Al'ummar garin Uturu a jihar Abia masu iyaka da garin Okigwe a jihar Imo sun yi kira ga hukumomi da su gaggauta yunkuri wajen magance matsalar tsaro wacce ke addabar matafiya kan hanyar iyakarsu da Okigwe. Al'ummar garin Uturu sun yi wannan kiran ne a wani taron gaggawan da suka gudanar jiya sakamakon hare-haren 'yan fashin dajin da suka yi ta garkuwa da mutane akan wannan hanyar a 'yan kwanakin nan. Chief Chidi Ogbegbe shine shugaban al'ummar garin Uturu.
Today, the people of Uturu are gathered to discuss and also decide among ourselves the best way to go about the security challenges that we are facing.
Ya ce al'ummar garin Uturu sun hallara yau ne don su tattauna da kuma yanke shawara tsakaninmu kan hanya mafi ala na warware kalubalolin tsaron da muke fuskanta. Muna fuskantar wani ƙalubale wanda mun jima sosai da ganin irinsa. Ƙalubalen kuwa shine rashin tsaro daga Okigwe zuwa Ihube har garin Uturu inda jami'ar jihar Abia take. Da ƙyar muke sha akan wannan hanyar saboda satar mutane da wasu ayyukan 'yan fashin daji. So muke mu yi amfani da wannan damar mu yi kira ga duk waɗanda alhaki ya rataya a kansu a matakin jiha da tarayya da su kama na ɗauki da wuri saboda mun kure iya namu ƙoƙarin. To ko meye rundunar 'yan sandan jihar Imo ke yi don kawo ƙarshen wannan aika-aikar? Tambaya kenan da na son wa kwamishinan rundunar Malam Rabi'u Husaini. Amma ya turo mun saƙon karta kwana mai cewa ba zai iya yin wani furuci ba. Daga bisani, shugaban matasan garin Uturu Mr. Chukwuemeka Chinenye ya yi kira ga hukumomi tare da jaddada buƙatar murƙushe wannan lamarin da ke neman gagarar kundila. Ya ce al'amarin yana lalacewa, tamkar kullum ne yake aukuwa. An saba ji an yi garkuwa ko fashi jifa-jifa, amma wannan yana faruwa ne a kowane yini biyu ko sau uku a mako. Wannan abin damuwa ne sosai, kuma ya kamata hukumomi su duba wannan lamarin su nemo maslaha mai ɗorewa. Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Umuahia, Najeriya.
A gaida Okoroigwe da wannan rahoton. A jamhuriyar Nijar kuwa, malaman makaranta 'yan kwantaragi sun fara yajin aiki na kwanaki 2 daga yau Litinin 31 ga watan Janairu shekarar 2022 da nufin tada hukumomi daga bacci game da wasu tarin matsaloli da suke hana ruwa gudu wajen tafiyar da ayyukan karantarwa, lamarin da tuni ya fara ɗaga hankulan ƙungiyar iyayen ɗalibai. Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Yajin aikin, wanda shine na farko a bana, ya biyo bayan watsewar baram-baram ɗin da aka yi a taron da ya haɗa shugabannin ƙungiyoyin malaman makaranta da mambobin kwamitin kula da sha'anin ilimi a jiya Lahadi. Malaman da ke wannan yajin aiki sun haɗa da na firamare da na sakandare, sakamakon wasu daɗaɗɗun bukatun da suke neman a biya musu. Kamar yadda sakataren ƙungiyar SYNACEB ta malaman kwantaragi, Mun Kai Halidu, ke ƙarin bayani.
Akwai zancen da ya shahi biyan ma'aikata 'yan kwantarage. A bar kowa wanda ke so su zanna Nijar su zanna, wanda ke so su je su kai albashin cikin bank. Kudin albashin na ma'aikaci ne, ba na gwamnati ba ne. Kuma kenan wani bai ke maka a katilas ga inda za ka albashin ka. Kuma mun ce ya kamata in an biya ma'aikatan gwamnati 23 ga wata, 25 an yayi nisa an biya ma'aikatan gwamnati. Mun ce kenan in an biya su, dan menene in wata ya mutu baya biya 'yan kwantarage? In da gaske ne ana so a samu qualité na education, kenan a samu shanin lokal cikin halin da zai sa kar su yi wuya. Akwai zancen rappel salaire, akwai zancen incidence financier, akwai matsaloli da dama.
Wannan mataki na jingine aiki wata hanya ce da waɗannan malamai ke son amfani da ita a ɗaya ɓangare domin an karar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum yadda wasu jami'ai ke sakaci da alƙawalan da ya ɗauka a yayin ganawarsa ta kwanakin baya da masu ruwa da tsaki a sha'anin ilimi, a cewar su.
Shugaban kasa waɗi yake ku je ku yi. Mu an mu cikin yajin aiki kenan, wanda ya kamata su yi abin da shugaban kasa ya waɗi shine busa nan gan shi.
La'akari da cewa yajin aikin malaman makarantun gwamnati abu ne da ya fi shafar karatun 'ya'yan talakawa, musamman a ƙasar da kashi 80 daga cikin 100 na malamai 'yan kwantaragi ne, ya sa ƙungiyar uwayen yara ɗalibai, Association des Parents d'Élèves, jan hankulan ɓangarori akan buƙatar yin sulhu, in ji mataimakin shugabanta Ibrahim Nalado.
Ban mu so a ce yaran sun yi fashin lakwal in ba sam didi mashi ba da ba yi. Mu mun so kullun daga Litinin zuwa Sabudu a ce yaran mu suna zuwa lakwal. Gurin uwayen yara, yara su tafi lakwal, bari ma a gamu a zamna guri bisa tebur guri guda a shirya, bari ma koke-koken da suke a samu a shaye musu hawayensu.
To amma shugaban ma'aikata a ofishin ministan ilimi, Malam Ashana Hima, ya jaddada cewa a yanzu haka ɓangarori na cikin tantaunawa don nemo bakin zare.
Ba dabba da ba abin alkawali ba, saboda dai wasu koke-koke a shirya da sun ka aje wajen minister, ana nan ana tattauna bisa kansu. Ba a ƙirƙire ba da an ka yi abin da ake ce ma protocol l'accord.
Fannin ilimi na kan gaba a jerin ayyukan da shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya yi alkawalin baiwa fifiko a tsawon wa'adin mulkinsa, kamar yadda ya ayyana a jawabinsa na rantsuwar kama aiki. Domin a cewarsa ci gaban ƙasa ba zai samu ba sai da ilimi. Sai dai rashin jituwa ta tsakanin malamai da jami'an gwamnati na iya yi wa ƙudurin shugaban tarnaƙi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoton. Idan muka sake leƙa tarayyar Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci ta EFCC ta damƙe shugaban gidan rediyon Muryar Najeriya, Mr. Okechukwu Osita, da zargin badakala da cin hanci da ya kai naira miliyan 1,200,000 ta ringizon kwangiloli da ya baiwa 'yan uwansa ayyukan boge. A Abuja, wakilinmu Umar Faruk Musa ya tuntuɓi Abdulrashid Bawa, shugaban hukumar EFCC, domin jin ƙarin bayani.
Laifi muka ake tuhumar cewa ya yi, shi yasa muka kama shi.
Menene laifin?
A to kai kuma Umar Faruk Musa, sabuwar EFCC, ai kada mu yi magana kuma ku ce mu harin ne ya dai laifi, muna bincike, kuma lokaci ya yi na abin nan, an riga ma an bashi beli da ya fulfilling conditions ɗin ba ne. Ba ma son ya zama da cewa bincike da muke yi yana a matakin bincike kuma mu zo muna ta faɗa ma jarida a ai kaza, ana tsammanin kaza. To muna ganin ya kamata a ce wayannan abubuwa muna kama su muna riƙe su, sai in lokaci ya yi dangane da zuwa kotu ko kuma muka yi shawarar cewa lalle lalle in Najeriya ya kamata da wannan don kariya ga waɗansu su irin wannan, ko kuma muna buƙatar wani ya zo muna bayanai wanda ke bamu da shi. To amma yanzu gaskiya ba za mu zo mu ce a'a ai ga abin da aka yi, a'a an yi wata kwangila nan, a yi kaza, a'a ga wannan, a'a shi ya kwashi kaza ko ya yi kaza. Kaga wannan bai dace ba ga sabuwar tafiya wadda muka dora a wannan hukuma ta wa ƙasa ta'annati da bincike da muke yi.
Amma ka ce kun ba da ƙa'idoji na ya cika domin a ba da belinsa. Shin anya, tun da ka ce har yanzu bai cika wannan ƙa'idojin ba, shin anya ba da gangan kuka ba da ƙa'idojin ba domin kada ya samu belin?
A ba Ya yi suna nan an san su, kowa wanda duk ya ziyarce baka taba zuwa nan ba ne an wa faru kana abin da kowa ya san ka'idodin ai, sai dai ya danganta da irin matakin mutum da kaza da sauransu. Kamar yadda ka sani, ya zo nan ne ranar Asabar. Ina ganin kila ma yanzu da muke magana da kai kila ma an cika ka'idodin da yake ina wani ɗan ƙaramin mitin ne kafin in ga wani kaɗa ba yana ma cika ka'idodin, yana yawan ma kila ma sun sallame shi.
To an sa ranar da za a kai shi kotun kotu kuna? Abdulrashid Bawa kenan, shugaban hukumar EFCC ta Najeriya, a tattauna da na da shi a Abuja. A waje ɗaya na tuntuɓi Malam Awal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya, domin in ji irin martanin da zai maida akan wannan matakin da hukumar EFCC ta fara ɗauka akan Okechukwu Osita, shugaban Muryar Najeriya, wato Voice of Nigeria, inda yake cewa.
Wannan ba yau ba ne ake irin wannan, akwai jami'ai da gwamnati kala-kala suna nan, irin wannan bashasha suke yi, rashin bin ka'idar dokokin da suka ce a ba da kwangilan nan shi ake bi, saboda shi da kansa shugaban kasa ya yadda ya tabbatar da kan cewa wannan dokar an aiwatar da ita kamar yadda tsarin wannan doka yake. Kamar misali, su da kansu, shi da kansa shugaban kasa ina zauna ina jagorantar mutane a fadar shugaban kasa, ana ba da kwangiloli wanda ya keta dokar ita da kanta dokar kwangilar ba.
To amma a takamaimai ya kuke ji ku 'yan Transparency International wanda kuka gabatar da rahoto kwanan nan da ke nuna cewar Najeriya har yanzu tana gaba-gaba a rukunin ƙasashen da ke cin hanci da rashawa?
Wannan ya daɗa gamsar da mu kan cewa irin bayanan da muke da shi, rahotanni da muke da shi, rahotanni ne wanda suke daɗa jaddadawa kan cewa a yanzu da gazar cin hanci da rashawa a Najeriya yin ta ake kuma babu kunya. Saboda haka duk rahoton da muke fitowa da shi yayi daidai da abin da ke faruwa a ƙasa. Kamar misali wannan abu da ya faru, shi da kansa ya daɗa jaddada mana kan cewa rahoton da muka fito da shi wato ya zama yayi daidai da irin abin da yake wakana a Najeriya.
Auwal Musa Rafsanjani kenan na Transparency International a tattauna da ne da shi a Abuja. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa da wannan rahoton. To madalla. Yanzu ko lokaci ne da za mu kawo muku rahoto na musamman akan ziyarar da shugaba Muhammadu Buhari ya kai a arewa maso yammacin Najeriya. Ga Sani Shu'aibu Malumfashi da rahoton.
A Najeriya, yanayin hazo da buje na kawo cikas a daidai irin wannan lokaci a kowace shekara, musamman ma ga matafiya ta jiragen sama. Irin wannan matsalar ne ta sanya shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya soke ziyartar Zamfara kamar yadda aka tsara don yi musu ta'aziyya. Bisa tausayi da karamci, shugaba Buhari a lokacin da ya koma gida Abuja ya yi jawabi na musamman a taƙaice don sanyaya zukatan shugabanni da al'ummar jihar ta Zamfara game da rashin zuwansa kamar yadda aka tsara.
Jama'ar Zamfara, assalamu alaikum. Ban ji daɗin abin da ya afku ba, saboda na niyyar daga Sokoto in zo nan Gusau in gaida ku, in maku jajen abubuwan da suke aukuwa, amma hunturu saboda ba a gani sosai kuma ga iska shi ya hana ban samu damar zuwa ba. Gwamnan ku da shi da 'yan majalisar shi da kwamishinoni shi sun yi tsari ƙwarai da gaske na zuwa na, amma Allah bai yi ba, sai a yi haƙuri. Insha Allahu zan jira lokacin da zan samu damar zuwa idan yanayin ƙasa ya gyaru. Sojoji da 'yan sanda da sauran masu tsaron ƙasa, da ikon Allah za su tashi tsaye su yi maganin 'yan ta'adda. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Zamfara suna iyakar ƙoƙarin su su tabbata zama lafiya ya tabbata a Zamfara. Muna fata za ku ba da haɗin kai ta sanar da hukuma suwaye 'yan ta'adda don a yi maganin su. Na gode ƙwarai da gaske. Allah tabbatar mana da alheri.
Tun da farko Buhari ya sanar da gwamnan jihar Bello Matawalle game da dalilin da ya sanya ba zai iya zuwa ba, ya soke tafiyarsa don a sanar da jama'a.
Sannan kuma shugaban kasa ya shirya zai zo jihar Zamfara yau, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da yanayi wanda jirgi ba zai iya zuwa ba. Don ta ƙoƙarin yadda za su zo, amma ba su yi ba. Don haka ya yi magana da ni, ya ce mashi rayuwar shi ta yi mana namu ra'ayi. Don haka ya je a sa mana rana wani sati. Don haka ya tabbatar man da yau zuwa ƙarshen mako zai sa wata rana da zai zo musamman akan Zamfara. Saboda haka Sadiya ke isa mana da godiyar shugaban kasa da wannan kuduri da niyya da ya yi, kuma kawai da muke musulmi mun sani za mu yi namu tsari, Allah na nashi, kuma na Allah shi ne tsari wanda ya fi namu. Saboda haka Muna godiya gare shi da wannan kuduri, kuma ki tabbatar mashi cewa mutane na shirye na karɓar shi sati mai zuwa insha Allah. Allah shi gwada mana satin da rayuwarmu domin mu karɓi shi ya zo kamar yadda ya alkawarin zuwa gaisuwa ga al'umma a jere da shi. Allah ya kawo shi lafiya.
A bayan da gwamna Matawalle ya isar da wannan saƙo, mun kuma zanta da wasu daga cikin jama'a don jin ra'ayinsu game da soke ziyartar Zamfara da shugaba Buhari ya yi.
Sunana Anas Muhammad Warawara daga jihar Zamfara. Hakika ba mu ji daɗin kasa wannan ziyara ba da shugaban ƙasa ya na cewa duk da sun ba da dalilan cewa wai yanayi ne na hazo. To in akwai hazo tsakanin Zamfara da Sokoto, ya awa nawa mota ta taho? To kenan in dai har su shugabanni za su ji tsoron bin hanyoyi, to mu talakawa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya sani al'ummar jihar Zamfara sun zaɓe shi da zummar ya zama silar samun masu da tsaro, amma dai abun har yanzu gwara jiya da ya kamata shugaban ƙasa ya farka ga 'yan lokutan da suka rage mashi, domin ko bayan ba shi mutuna lokacin shi cewa eh lalle an ɗauki mataki.
Sunana Hadiza Sulaiman. Ba abin da zan ce sai dai mu ce Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. Amma gaskiya mun yi farin ciki, mun yi murna, mun ji daɗi kuma da aka ce shugaban ƙasa zai zo mana ta'aziyya da jaje. Amma tun da Allah ya kaddara ba, babu komai, haka Allah ya kaddara. Dama Hausa suna ce wani hani ko ga Allah an ce baiwa ne to koko. Amma dai gaskiya mutane kam sun taru ana jira za a anshe shi. Amma haka Allah ya kaddara, da an ce yanayin wuri ba kyau, ya kamata ya taho ya samu matsala ba. Wasu suna cewa ko ya shigo mota, bai yiwuwa a matsayin shi na shugaban kasa da sauransu a ce ya hau mota ya taho har Zamfara daga Abuja, ba zai yiwu ba. Don haka muna fatan Allah ya nuna mana ranar da zai dawo ya yi ta'aziyyan yadda ya kamata da ya yi niyya.
Sunana Ma'azu Dan Cilo Maradun. Mun zo wurin tarban shugaban kasa. Abinda mun kaso inda Allah ya kawo shi ya ƙara jaddada matsalar tsaro a ƙasar Zamfara, don mu babu abin da ya dame mu a yau a Zamfara in ba tsaro ba.
Saniya layin daji, mu ji daɗin da shugaban ƙasa bai zo ba. Abin da ni so ni da iya to an mu hijin dai abin da aka gaba mu ba irin tsaron gada ya mun damuwa da shi, ya sauka mana da abubuwa dai a zanna lafiya.
Mun ji daɗi kuma da aka ce shugaban ƙasa zai zo mana ta'aziyya da jaje. Amma tun da Allah ya kaddara ba, babu komai.
Rashin zuwan shugaba Muhammadu Buhari wannan jiha tawa ta Zamfara a yau to bai zo mini da mamaki ba. Dubo dama mun ayyana cewa ba wani abu zai kawo sa ba illa harkar siyasa.
To amma mai ba da shawara ga gwamnan jihar Zamfara game da harkokin ƙasashen waje, Dr. Suleiman Shaibu Shinkafi, ya ce ba haka al'amarin yake ba.
Wanda a Gusau ya ga yanayin weda yau, kuma yau ma jirgi ya faɗi a Bauchi. Amma zuwan shugaban ƙasa Buhari, mutum ne wanda yake da commitment, mutum ne wanda yake dattijo ne, bai kamata ya shiga mota tun daga Sokoto ya yi risking rayuwa ce ba, ya ɗauko mota ya zo har cikin jihar birnin Gusau domin ya yi mutane jaje. Jaje ai bai tsufa ai, koyo shi ana ta'aziyya.
Jama'a da dama sun yaba game da jawabin da shugaba Buhari ya yi sa'ad da ya koma gida.
Sunana Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi. A to alhamdulillahi, mu duk da gaskiya mun ji bakin ciki ƙwarai na rashin zuwa mai girma shugaban kasa, musamman ganin abin da zai kawo shi, matsalar tsaron jihar mu ce zai kawo shi a cikin jihar mu. To gaskiya ba mu ji daɗi ba ƙwarai na rashin zuwa ne, kasancewar da ya zo da muna tunanin za a ɗauki wasu matakai matuƙa ga wanda za su taimaka wajen ganin cewa matsalar tsaron jihar ta yi sauƙi ko kuma an kawo ƙarshen ta. To sai ga ya kuma kwatsam bayan duk wasu shirye-shirye an yi su bai samu zuwa ba, wanda gaskiya mun ji bakin ciki ƙwarai da gaske. Amma dai saƙon da ya hito ya aiko muna na nuna rashin jin daɗi ne da kuma ba mu haƙuri, to gaskiya mu abu mun ji daɗi ne ƙwarai da gaske, wanda wannan ya sa mun ji sanyi ƙwarai a cikin zuciyarmu kuma mun mai uzuri. Don haka muna fatar nan ba da jimawa ba kaɗan ya samu lokaci ya zagayo jihar Zamfara domin ganin yanayin da muka ciki, domin ya tallafa mana domin ganin cewa matsalar tsaron da muke fama da ita a jihar Zamfara ta zama tarihi.
Sani Shabi Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau a Najeriya.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
A
Ana ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi kan yunkurin baiwa ɗan asalin ƙasar Ghana Otto Addo aikin horar da 'yan wasan ƙwallon ƙasar na Black Stars. Ƙasar ta Ghana dai na farautar mai horar da 'yan wasa bayan da ta kori Milovan Rajevac sakamakon rashin taɓuka abin a zo a gani a gasar ƙwallon kafar cin kofin nahiyar Afirka da ƙasar Ghana ta fice tun a matakin rukuni, inda kuma sunan Addo yake a sahun gaba na waɗanda za su maye gurbin. Wasu rahotanni na bayyana cewa ana zawarcin tsohon kocin Brighton da Norwich City Chris Hughton domin bashi wannan aikin. To sai dai yanzu haka wasu daga cikin jami'an hukumar ƙwallon ƙasar ta Ghana irin su Dr. Tony Elbin na ganin cewa Addo, wanda yanzu haka shine mataimakin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Dortmund ta ƙasar Jamus, shine ya fi cancantar a bashi aikin na kocin ƙasar. A wata sabuwa kuma, hukumar ƙwallon kafar ƙasar Tunisia ta yanke shawarar sallamar mai horar da 'yan wasan ƙasar Mondher Kebaier sakamakon bacin ran fitar da ƙasar da Burkina Faso ta yi daga gasar cin kofin nahiyar Afirka a ƙasar Kamaru. Tunisia ta sami kaiwa a matakin kwata final na gasar bayan ta doke Najeriya da ci 1-0 a wasan zagayen 'yan 16. To amma kuma Burkina ta yi wajarar da ita daga gasar a matakin na kwata final. Wasu rahotanni sun bayyana cewa hukumar ƙwallon ƙasar ta Tunisia ta ce mataimakin mai horar da 'yan wasan ƙasar Jalal Alqadri shine zai ci gaba da jagorantar ƙungiyar na wucin gadi kafin lokacin da za ta samu tabbataccen koci. Kabir ya soma aikin horar da 'yan wasan ƙasar ne a shekara ta 2019, inda ya jagorance su suka kai wasan ƙarshe ta gasar cin kofin ƙasashen Larabawa ta shekara ta 2021 a birnin Doha. A yayin da ake dosar rufe kasuwar cefanen 'yan wasa ta watan nan na Janairu, an dakatar da tattaunawa tsakanin ƙungiyar Arsenal ta Ingila da Barcelona ta ƙasar Spain kan komawar ɗan wasan Arsenal din Pierre Emerick Aubameyang zuwa Barcelona a zaman aro. Tuni dai da ɗan wasan ɗan ƙasar Gabon mai shekaru 32 ya isa ƙasar ta Spain a yau Litinin domin soma gwaje-gwajen lafiyarsa a yayin da yake fatan komawa ƙungiyar ta Barcelona. To sai dai kuma rahotanni sun nuna cewa ba a sami cimma daidaito ba tsakanin ƙungiyoyin biyu, domin kuwa dama komawar tashi a Barcelona ta ta'allaka ne kan sharuɗa da dama. Aubameyang, wanda ya koma gida tun somawar gasar cin kofin nahiyar Afirka a ƙasar Kamaru saboda wasu dalilai na rashin lafiya, bai sami bugawa kungiyarsa ta Arsenal wasa ba tun lokacin da aka yi masa hukuncin ladabtarwa na dakatar da shi daga wasa a watan Disamban da ya gabata. Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka a Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu ko ga Maryam Dauda ta dawo da takaitattun labaran duniya.
A yau Litinin ake sa ran kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna akan rikicin da ke faruwa a bakin iyakar Rasha da Ukraine a wani zama da Amurka ta kira don tattauna batun sojoji fiye da 100,000 da Rasha ta kai yankin da kuma wasu ayyukan tsokana da take yi wa Ukraine. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Linda Thomas Greenfield, ta faɗa a shirin This Week na gidan talabijin ɗin ABC a jiya Lahadi cewa kwamitin zai hura wa Rasha wuta akan ta bayyana dalilin da ya sa ta kai sojoji bakin iyakar. Jami'an hukumar wasannin Olympics a China sun ce mutane 37, ciki har da 'yan wasanni da jami'ai, suka kamu da cutar coronavirus a jiya Lahadi. Ranar Asabar kuma mutane 34 da ke da alaƙa da wasannin suka kamu da cutar. Ƙungiyar Pacific Maritime Association ta ce bisa ga wani rahoton jaridar New York Times, jami'an ƙungiyar dakon kayayyakin jiragen ruwa na West Coast da yawa suka kamu da coronavirus a cikin watan da ya gabata a shekarar da ta wuce. A jiya Lahadi, ƙungiyar Taliban ta sanar da cewa za ta fara buɗe dukkan jami'o'in gwamnati a Afghanistan daga wannan makon, sama da wata 5 bayan da ƙungiyar ta masu kaifin kishin addinin Islama ta sake ƙwace ikon ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Abdulbaki Haƙani, ministan ilimi a mataki na gaba da sakandare, ya faɗa a bidiyo cewa ɗalibai a lardunan Afghanistan da ke da yanayin zafi za su koma azuzuwansu ranar Laraba, yayin da jami'o'in da ke yankuna masu sanyi, ciki har da Kabul, za a buɗe su ranar 26 ga watan Fabrairu. Haƙani dai bai yi ƙarin bayani ba, amma a bayanansa na baya, ministan ya bayyana cewa za a tabbatar da raba maza da mata a jami'o'in gwamnati kamar yadda shari'a Musulunci ta tanada kafin a buɗe su. Ya kuma ce saka hijabi ya zama wajibi ga ɗalibai mata.
Masu sauraro, baki ɗayan abin da ya sauwaka kenan a jerin shirye-shiryenmu na yau. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin, da kuma Daniel Brown da ya bada umarni, da ma injiniyanmu na wannan daren. Baba Yakubu Makeri da na shirya na gabatar daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. Mu kwana lafiya, Allah ba mu alkhairin da nasa, amin summa amin. Salamu alaikum.